Allah na mai da za a yi. Yace faja'ala annabiyyu, sai na ga annabi ƙwaya ɗaya ya shige. Wan nabiyani, sai in ga annabi guda biyu yamurruna, sun shige, ma'ahumur rahadu, tare da su da yan tsirarin mutane. Kawai na annabi da yan mutum 10 su kaɗai suka musulunta ba duk duniyarsa da aka aiko shi. Kai wan nabiyu, na ga wani annabin ma ya shige, laisa ma'ahu ahadun, babu wani mutum ɗaya tare da shi ma. Yayi kiran, yayi kiran, ba wanda ya bi shi. Wannan hadisi yana nuna mana kalmar nabiyu da kalmar rasulu duk ɗaya ne. Wasu suna bambancewa. Wannan hadisi Albani ya kafa mana hujja da shi akan wasu sai su ce ar-rasulu, hususan asharawa, aqida asharawa, ar-rasulu shine annabin Allah da aka aiko shi yayi kira zuwa ga mutane, an gane, mutane su bi shi, ya je wa Allah da mutanen da suka bi shi. Annabiyu, ar-rasulu kenan. Annabiyu sai su ce shine annabin da aka aiko shi a karan kansa shi kadai. Ce babu wani ma'ana. Wannan annabi, wannan hadisin ya ruguza wancan ma'ana. Tunda an ce annabiyu wan nabiyani yamurruna ma'ahum ar-rahadu, ashe sun yi kira ko sun yi kira, ina fata an gane. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun, ashe yayi kira har gashi ya zo kuma ya zama ba wanda ya bi shi, ya zo shi kadai ya shige. Shikenan Ubangiji zai ce shige, tunda baka zo da kowa ba. In ka zo da wani, da kai da mutanenka za ku ringa shigewa, da kai da mutanenka, kowa da shi da mutanensa zai zo a farewa annabin hisabi in za a yi mar, sannan a yi wa al'ummarsa su shige. Haka za a ringa yi ranar alkiyama har a zo kanmu. To sai dai ina mun samu ɗaukaka a wajen Allah, mu za a farewa da mu da annabinmu, mu ne na ƙarshe in ji annabi ya ce, amma mu za a fara wa hisabi. Kai malam, ka ci mun caɓa wallahi. Alaikum bi shukrillahi ya khayra ummatin nabiyukum wa ala nabiyyin wa arfa'u. Yace mu gode wa Allah, annabin mu yafi kowane annabi ɗaukaka, tunda za a fara kiransa. Ko yanzu ka je interview aka fara kiranka, ka caɓa, domin in aka baka ka daku da wahala ka ci ma, ko kuwa a ce sai a ƙarshe ka daku ga yunwa a kirawo ga yau gaji kawai kana mata gungun, duk tambayar da zamu da wahala ka ci malam. Amma wanda a kira su a farkon nan fresh malam, sun fi ci nan da nan. To fa haka za a kira mu fresh a fara gabatar da mu kenan, sauran kuma ita ta yi, ita ta yi. Jama'a, wannan hadisi me yake nunawa malam? In ji malaman nan, lallai shi ma annabin aka ce kalmar nabiyu yana kira zuwa ga mutane. To me bambanci tsakanin annabi da ar-rasulu? An gane ko? Al'alusi ya faɗa, yake cewa mafi yawan malamai sun tafi akan bambanci tsakanin ar-rasulu da annabiyu. Ar-rasulu wanda aka aiko shi da littafi, annabi ba a bashi littafi ba, kawai shine bambanci, inda bambanci ma. Ya ce shi annabiyun aka aiko ya sa ce ya ɗau littafin annabin da ya gabata ya ci gaba da wa'azi da shi, ya ci gaba da kiran al'umma. Wannan shine gaskiya. An gane ko? Bambanci tsakanin ar-rasul wa annabiyu da ya fi gangariya, ya fi inganci. Amma in ka ɗau saboncin da malamai suka faɗa, ba haka ba ne wanda waɗansu suka faɗa, hususan masharawa, cewa annabi wai shi kare, wai shi karan kaɗansa aka to ai malaman annabin al'umma ma, malaman annabin salam, malaman wato al'umma annabi ma ai sun fi su kenan daraja, ko ba haka bane ko? Tunda su ga suna ta wa'azi, suna ta kira, ko ba haka bane? Zuwa wasu, an gane su ko an ce kawai wai an yabo su ne a karan kansa su kadai, wato ko iyalansa ma ba su kira ba. Ba haka bane wannan fassara, wannan hadisin ya ruguza. Annabiyyu wan nabiyani yamurruna ma'ahum ar-rahlu, ko baka ji ba? Annabi zai zo ya shige da yan jama'arsa, annabi guda biyu ya zo ya shige da yan jama'arsa, kai wani annabin ma zai zo laisa ma'ahu ahadun, yana nuna yayi kira zuwa ga Allah, ba a samu wani ya bi shi bane. Hatta rufi ali sawadun azimun, a daga can sai ga wata jama'a mai yawa, shine sawadun azimun, sai ga wata jama'a mai yawa. Qultu, sai na ce, ma hadha, wannan wata jama'a ce? Ummati hadhihi, al'umma ta ce, saboda yana son al'umma sa ce sun bi Allah da yawa, kuma mun fi kowa bin Allah malam. Kila sai a ce haza Musa, annabi Musa ne. An samu jama'a da dama sun bi shi malam. Annabi Musa ne wa qaumuhu, da mutanansa ya tumfaro. Ba na ce ma kamar daba ba, ba ka ganin wasu 'yan tsirari ne, ko ba haka bane? Za ga wani dagacin ya shige, wani hakimin ya shige malam, 'yan tsirari ba kulliya, jama'a kaɗan, wani ko ka gan shi ya tattara jama'a saboda ya ba da kuɗi, ko ba ka gani? Kila sai aka ce ma unzuru ila al-ufuqi, ba naka bane, kalli nan, kalli wannan sassan ga su nan. Fa iza sawadun, sai na ga wasu jama'u yamla'ul ufuqa, sun cike kowane irin sassa. An gane?
Sun maƙila li, sai aka ce da ni, unzur ha huna wa ha huna fi afaqis sama'i, kalli nan nan dama hagu, kowane ɓangare na gabar da yamma da kudu da arewa jama'a ne kawai suke tumfarowa. Kada mala al'ufaka, sun ainihin rufe kowane sassa. Kila sai aka ce ne hazihi ummata, ga wannan ce al'ummaka. Annabi ya fi kowa al'umma wanda suka bi shi. Da aka ga mutum daga zamanin annabi har yanzu malam al'umma annabi ne. Su ko duk wanda aka aiko iya mutuwar ka ka gama. Shekara 60 kai, shekara 100 kai, iya mutuwar ka. Amma yanzu shekara 1000 fa ake cewa ko da 400 da bayan hijirar annabi ake cewa ko kaga ko ai da yawa malam. To kuma nan gaba ba mu san sanda za ta yi kiyama ba. Duk wanda ya zo za a haife su kuma za su shiga musulunci har tashin alkiyama. Annabi ya ce sai an samu muminai ila yawmil qiyama la tazalu ta'ifatun, jama'a ce tsirari masu biyayya a gare ni tsantsa, ya ce ila yawmil qiyamati. Ina fata an gane. To ka kuwa har zuwa annabi Isa, sai bayan annabi Isa ya zo, an gane ko, sannan ne dai kuma za a rinka baya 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 din baya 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 din har kuma a wayi gari sai a sharare za ta yi kiyama da su, wanda in suka kai a shararen nan daman shikenan an gama. Annabi ya ce aka gaya min, aka ce wannan ita ce al'ummar ka wayar da kulal jannata min ha'ula'i. Kaga daga waɗannan mutane da ka gansu masu yawan nan, to za a samu 70,000, mutum 70,000 za su shiga aljanna bi gairi hisabin, malam ba tare da hisabi ba cikin su. Amin, Allah ya sa mana ciki. Amma ni gani nake kamar an gama duk an zaba fa. Allah ni gani nake kamar tun an zaba sabaka ka bi ha'u kasha mala walam yubayyin lahum. Bari mu ci gaba. Sai ya ce amma bai bayyana mana su waye 70,000 ɗin nan ba. A'a, ai zai bayyana. Ai wannan labari sabon yake ba mu. Annabi da ya faɗi labarin nan bai bayyana mana ba, sai ya shiga cikin gida. Ai ya faɗa, barka ji. Fa afadal qaumu, sai mutane suka ci gaba da tattaunawa. Da ya ce da aka ya ba wannan labarin, annabi bai bayyana su waye da za a ɗauka daga cikin 70,000 ɗin nan ba, sai ya tashi ya shiga gida. In ji sahabin ya ce wa qalu, sai muka riƙa tattaunawa a junanmu, aina hanul lazina amanna billahi, ai mu ne in Allah yadda wanda muka yi imani da Allah, wattaba'na rasulahu, muka bi annabi tsantsa bi sak. Ka san ittibai yana da wahala. Baka ji sun ce wattaba'ana ba, su ce wa'adana ba, kai wattaba'ana rasulullah, sai mu ne muka bi annabi sak tsantsas ainihin biyayya. Don ka san mata ba an tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala, shine mutaba'a. Ka aikata irin yadda annabi yake aikatawa, kuma bisa tsari da tsarin yadda annabi ya ce ka yi. Yanzu yanzu nan malam, an gane, malam Garba yake mana bayanin tasbihi, ana ƙullawa ana ƙullawa, kai ai baka ƙullawa nan baka ba annabi saka ba. Alal wajhi allazi fa'ala, irin yadda annabi ya aikata, shine ittiba'i fa. Kalilan ne a cikin al'umma. Allah da'a ita tafi yawa. Kawai ka ba annaba amma ba irin yadda yake yi ba, kawai kai dai ka ba annaba, da'a ita tafi yawa yanzu. Amma mutaba'a kal kibri ta ahmar, kamar kaula ce mai wahalar samu. Mutaba'a tana da wahala ga annabi, shine kayi irin yadda annabi yayi, alal wajhi allazi fa'ala, shine kamar yadda malam yanzu ya tayi mana kwatance. Kai kuma kake jan carbi ko kake wani tsarin kamar yadda ya ce in kai haka ma bai ba, ko na je ina faɗi in kai haka ma ko ba ga ba, lallai dai ka rinka haka, ka rinka haka, ka rinka haka, ka rinka haka, ka rinka haka. Mun taɓa tattauna da malam Jafar, sai ya ce a hakan ma yayi. Ya ce ai hakan ma kullawa ne, domin da kai hakan ka kulla, hakan ma ka kulla, hakan ma ka kulla. To Allahu alamu ne. Amma dai mun taɓa tattauna da malam Jafar, ni ma na ce a'a haka na fahimta, a rinka haka, a rinka haka. Ya ce a'a malam hakan ma. Kuma da na duba wani littafi ya taɓa yin bayani, wani littafi wani malami na manta sunan malamin, amma akan ƙulla tasbihi kawai ya yi littafin, ɗan ƙarami ne, an gane da kyau ko. Shi ma ya ce kai hakan, kai hakan, ko kai hakan, kai hakan, duk ɗaya ne, duk za ce kullawa. Kuma sannan ya sun fi tafiya akan da hannun dama kamar yadda malam ya faɗa, sai ka haɗa da hannun hagu, bai kai alwajhin allazi fa'ala ba, ba kai irin yadda annabi ya aikata ba. Dan Allah kuna gano ittiba'i? Wai bayani ne ya zo akan ma'anar ittiba'i, wa taba'ana rasulahu. Yanzu mutane ba su fahimci ittiba'i ba. Kai irin yadda annabi ya ce kai ko yadda yake yi, to shine ittiba'i.
Amma kana dan canja wani salo, wallahi baka yi ba, wallahi baka ittibai ba. Yace fa nahanu ba nahanu hum, mu ne su, to mu ne su wanda muka yi imanin nan, muka yi wa annabi mutaba'a, ko kuma au auladuna, wai suka ce a ƴaƴayenmu ne, ba tattauna ake ba, annabi ya shiga gida kafin ya fito, ƴaƴayenmu ne allazina wulidu fil Islami, wanda aka haife su a musulunci. Yanzu mu mun taɓa yin kafirci da muka zo muka musulunta, ko mun taɓa yin biɗa, mu yanzu duk ba mun yi bidiyoyi ba, amma ƴaƴayenmu yanzu ai duk sunni ne, ba su taɓa yin ma biɗa ba. Ni da na yanzu bai taɓa yin biɗa ba, saboda ya an haifar a sunna, ko ba haka ba ne? To misali, ko an haife su a musulunci, fa inna wulidna fil jahiliyya, mu an haife mu a jahiliya, ai mu ai a jahiliya aka haife mu, mun dan tattaba. Fa balagan nabiyya, sai labari duk wannan abubuwa duk sai annabi ya isan man labari yayi da ya fito kenan, an gane? Fa kharaja, sai annabi ya fito, sai ya ji duk waɗannan abubuwa. Ya Rasulullahi, ai mun tattauna. Ko da ya shiga gidan duk ya ji tattauna da suke, tunda na ga ma ga gidansa ba, ga masallacinsa, kuna ɗaga sauti duk da gida zai ringa ji. Annabi yana fitowa, faqala, sai annabi ya ce ga waɗanda yadkhuluna aljannata bighairi hisabin humul ladzina la yastarquna, su ne wanda ba sa cewa ai musu ruqiyya. Amma ba ca suka yi ba su yadda da ruqiyya ba, ba ca suka yi ba su yadda da magani ba, an gane ko? Ba sa cewa a yi musu, amma suna iya ɗaukar magani su sha kamar yadda hadisin ya ce. Amma ba cewa suka yi ba su yadda da, amma ba su ce yi mun ruqiyya ba. Wala ya taɗayyaruna, sai ka ringa kiyayewa ko kana ciki din. Wala ya taɗayyaruna, ba sa canfi. Canfi, canfi, canfi shine a ce ai hanyar nan yanzu ba zan bi ta ba, wanda duk sanda na bi ta kaina yayi ciwo, kai na daina fita ranar Lahadi, duk da na fita ranar Lahadi ba na samun kuɗi. Canfi kenan fa, an gane ko? Eh, a ka rinka canfa abubuwa a ranka munana, an gane? Ka rinka ganin waɗannan abubuwan su suke da tasiri. Allah ne yake kome mana komai daga sani, na sharri ko na alkhairi, duk Allah ne mai kaddarawa mala. Wala yaktawuna, ba sa yin lalas, shine idan wani ciwo ya fito a sa ƙarfe a wuta ba yayi ja a dodana akan wannan abu. Da ana yi, amma daga baya annabi ya hana, ya ce wa inni ana ha ana kai. Daga ƙarshe ya ce na hana yin kai saboda azabtar da jiki ne. Ina fata an gane ko? To kaga kamar yanzu sai a je ciwo ya ciwo, sai a ɗauko irin a wanke shi, a wanke shi, a ɗauko irin spirit ɗin nan ko azaba ta kaga ya fi sauƙi, an gane da kyau ko? To su kawai idan yanzu aka datse hannu nan, jini fa zai dinga kwarara ko? To kawai sai a tsoma hannun a ainihin wato soyayyen mai, la ilaha illallah, sai soye, shikenan, saboda sai jinin kai ƙare. Kaga yanzu duk muna da hanyoyin da ana zuba abin nan sai kaga jini ya tsaya. Allah ya ƙara sauƙaƙa mana. Ka gane? Kaga wannan azaba ce. Ciwo ya ciwo malam, an gane, ya kumbura, ka gane, ba za a cake shi ba, a matse ruwan kawai, sai a ainihin sa karfan nan ya tsananin zafi jawur, sai a ɗoɗana a wajen gaba ɗaya an soye shi, gobe za ga ya fara warkewa. To na hana, in ji annabi, ya ce ya hana, ya ce su ba sa yi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ai ga mahallin karatun, baka ji kalmar tawakkali ta fito ba. Wa ala rabbihim, baka ji an gabatar da taqdimi da ta'khiri ba, an fara cewa wa ala rabbihim yatawakkaluna. Ya kai malam, tawakkali na da matsala. Sannan ka ringa cewa wataƙila muna ciki malam, in muka samu shiga aljanna ma mun caba, ba a farko farkon ba ma, ko ba haka ba ne? An gama ma, an gama hisabin, duk waɗannan sun shige, daga ƙarshe aka zo aka ce mu mu shige ba dan halin mu ba, ai mun caba malam, billahi lazi mun caba. Mu ɗan wannan zamani yanzu da nake gaya maka, Allah ka shigar da mu aljanna, ka sauƙaƙa mana shigarta dan rahamarka. Mu dai muna fata ka shigar da mu, ba lalle ka samu a cikin waɗannan 70 ɗin ba. Tawakkali kai yana da wahala basiru. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu kadai suke dogara. An fi faɗa ma ba sa dogaro da wani, wanda kai yanzu mun sha karatun duk ya baya, idan har zuciyarka bayan ubangijin da ɗan wani da kaɗan dogara da shi, ina ka faɗi, ka faɗi da Allah malam. Kai ka san daga nan zaka gano da ɗan matsala da ɗan wahala. Gaba ɗaya kawai Allah ake so ka dogara da shi gaba ɗaya, kada ka saka wani kuma bayan Allah a cikin zuciyarka. A dogaro da Allah ɗin yana da wahala, amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Faqala Ukashata, Allah ka sauƙaƙa mana ɗin, Allah kai mana. Ukashata bin Mihsanin sai ya ce a minhum ana ya Rasulullah, ina cikin su ya annabin Allah? Qala na'am, kai kace kana cikin su.
Faqama akharu, sai wani ya ƙara miƙewa, faqala aminhum ana, ina cikin sa ya annabin Allah. Qala sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. To yasa ka danna cewa ma kai zai yi tun a zamanin annabi a ce ba a rage ba, har an rage kai har ta taho kanmu yanzu. Kana jin ga wani ma dan makarantar annabi sahabi ne fa, kai ka san dai ya fi mu duk gaba ɗaya daraja yanzu. Ka gane ko? Sahabban annabi gaba ɗayansu an ce ba dusa, ba a cewa ai ga wani wai shi dusa ne, darajarsa ba ta kai ba, kowanne mai daraja ne, sai dai kawai wani ya fi wani a wajen Allah. Allah ya nuna mana hakan, amma a cikinsu babu dusa kuma, don kaji an ce ma wani ya fi wani daraja, dukkan su ƙwaya ce wacce take ainihin ba da gari mai kyau. Haka sabon annabi suke, kowanne idan ka ɗaga shi, in aka niƙa shi, ƙwaya ce mai kyau da zai ba da gari mai kyau. Sai dai duk da haka a cikinsa Allah ya fifita wani, amma ka kiyaye babu dusa a cikinsu. Haka malamai suka ce.
Ihtadaitu.
Eh, me kace?
Wani ƙaunin da naje ba sani ba ko ya inganta cewa mutum 70,000 ɗin nan, kowane mutum ɗaya mutum 70,000 za su makale a jikin.
Za su makale a jikinsa, iya, akwai wani ruwayan ba. Eh, kowanne in zai shi kansa Allah ya lamunce mar mutum 70,000 da za a ce ya shiga da shi aljanna. A'a, ai shi wannan ceto zai, ai shi waɗancan, shi wannan kuma ceto zai, kowane ɗaya zai ceci mutum 70,000. Wannan wata ɗaukaka ce da daraja. Amma fa kai, wato dai malam Abu Musa kana so a ce hadda mu dai, in Allah yadda muna sa rai. Malam muna ciki, amma fa malam an daɗe fa da bayan Allah na gari a duniya da suka daɗe malam, masu biyayya gare shi malam. An gane mu yanzu da muka zo wayo malam an gama, an yi sukuwa, an sukwane, an darje, an gomai, an sukwane malam. Allah ka sa, Allah ka datar da mu.
Malam, ga hadisi nan kuma hal quruni
To yanzu nan kun ji dai karatun nan ko?
Kuma na
Eh, sun mallazi na yalunahum, sun mallazi na yalunahum. To ba daga uku aka tsaya ba, kaji an ci gaba da sun mallazi na yalunahum, daga uku ba aka tsaya. Sabon annabi, tabi'ina, tabi'in tabi'ina, nan din kana nufin duk ba za su samu wannan 70,000 70 din ba. Allah ya kaddara mana malam muna ciki. Na gaya maka mu dai muka shiga aljanna malam, in Allah yadda mun caba kuma za mu shiga insha Allah. Ai inda zanne, inda zanna abdi, annabi ya ce duk inda ka zace nan nana, in ka zace Allah ba zai shigar da ka aljanna ba, ba za ka shiga ba. In ka zace za ka shiga, za ka shiga. Ni dai ana inda zanna abdi, ko ba haka ba ne ko? Kai mana wa Allah kyakkyawan zato, za mu shiga aljanna sosai ma kuwa. Malam ka ji falal aiko ko? Allazi wa ala rabbihim yatawakkaluna. Malam shine ashe tawakkali wata falala ce da take sa mutum ya shiga aljanna. An gane, kafin kowa ya fara shiga malam, kuma ba za a yi maka hisabi ba. Ai ita falalar ba za a yi ma hisabi ba. Ai ita ce falalar malam, wata daraja ce ta musamman ka shiga ba tare da hisabi ba. Amma a yi ma hisabin ma ka shiga, ai ka shiga. Yanzu ga Abdurrahman bin Auf ma baya cikin su da aka ce sai an mai hisabi. Abdurrahman bin Auf an mun bishara da gidan aljanna akan mumbari, amma sai bayan shekara 500 da shiga aljanna sabon annabi talakawa sannan zai shiga, saboda yana da kuɗi, saboda mai dukiya ne, yana can neman hisabi. Ma baɗa abika ya Abdurrahman, me yasa ka daɗe baka shigo ba? Yace habasa ni. An gane ko? Eh, almalu, dukiya ta ce ta tsare ni, kuma dukiyarsa ta halali ce. Halali fa, allazi kasaba halalan ko wa anfaqa halalan, sannan wame wa taraka halalan wa anfaqa halalan, ya nema halali, shi bai yadda ma wani ya bashi jari ba. Ko ba da ya je Madina ya yadda wani ya bashi jari? Sai a nuna mun kasuwar kawai, dan abin da Allah ya hore mai ya je ya zuba, shikenan Allah ya samu albarka. Amma duk sai da suka ce za mu baka jari, ya ce ba na buƙata. Halali ya zuba, halali ya nema, halali ya ciyar, halali ya bari. Amma annabi ya ce sai bayan shekara 500 zai shigo aljanna, saboda fuqara'ul muhajirin tun sun shiga. Ba mu talakawa ba ma, fuqara'ul muhajirin aka ce. Kowane talaka ne zai shiga aljanna da gaggawa? A gaya maka da ba haƙuri ba juriya, ko ba haka ba ne, ba dauriya. Alhusulu ala rizqi. Kana ta li'ari mala, kullun cikin surutu, kullun cikin kai talauci, kaza kaza kaza, ba dauriya, ba haƙuri, ba menene ba menene mala. Fuqara'ul muhajiri ne ya ce, talakawan muhajirai tukun. Falala ta shida daga cikin falalar tawakkuli, Malam, ana samun arziki, alhusul ala rizqi. In dai ka dogara da Allah, zaka samu arziki cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali. An Umar bin al-Khattabi, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, anna Rasulullah, ya ce annabi kala ya ce, law annakum, ya kuba al'ummata, da kuntum za ku kasance, tawakkaluna ala Allah, da za ku yi dogaro da Allah haƙƙa haƙƙa tawakkulihi, haƙiƙanin dogaro, cikakken haƙiƙanin dogaro ga Allah, laruzuqitum, wallahi da an azurta ku, kama yurzaqu at-tayru, kamar da ake arzurta tsuntsaye. Amma fa ta gado himasan, sai fa an yi motsi. Ba ci akai kawai kana gida ka samu arzikin ba, ci akai tana yin sammako ta fita, kai ma ya kai sammakon ka fita. Ta gadu himasan, tana sammako ta fita, cikinta a ɗankwara babu komai da yunwa, kamar yadda muka wayi garin nan duk ba mu ci ba. Amma wata ruhu bai ɗaya nan, sai ta dawo da yamma cikinta a ƙoshe. Dogaro ta yi da Allah, ta san zai bata, bata taɓa fita ta yi asara ba ta samu ba. Mu ma da za mu wannan dogaran, malam, Allah zai baka, ba sai kai wani fafutuka ba da dabaru da wayo da menene. Kai dai fita ka nema, amma ka dogara da Allah hakikanin dogaro, irin dogaran da tsuntsaye suke yi, malam, sai ka samu arziki. To me za mu tashin wahala, mu ta fafutuka, har mutum a ce sai ya ji ya ci haramun? Ina fata ana ganewa, shine matsalar. Ka dogara da Allah ɗin ka gani, ka fita nema, wallahi za ka dawo cikin kwanciyar hankali da kuma abin da iyalinka da kai da iyalinka duk za ku ci. Ina fata an gane. Kai ma haka za ka dawo, kamar da tsuntsu zai fita ba komai, dan shi baya tarawa, bai taɓa kawo ma ya tara ba. Kullum da safe zai fita ya nema kuma ya samu, ya zo ya ci, ya zo da iyalinsa, hatta waɗanda yake ba wanda ba su fita ba, wanda ya haifa, za ga ya zo da abin da yana ba su, ya san sa musu a baki. Falala ta bakwai ta tawakkuli, hifzun nafsi wal ahli wal waladi. Kaga dogaro da Allah, mala, yana kare kanka, kai kanka, yana kare dan, yana kare ranka, yana kare iyalanka, yana kare dukiyarka, ahalinka, ƴaƴayenka. In dai ka dogara da Allah, Allah zai kare su. Kai zai kare ka, zai kare matanka, zai kare ƴaƴanka. Dogaro da Allah ne yake haifar da haka. Lizalika, dan haka Yaqubu, ga annabi Yaqubu, hina ma nasaha abana'ahu, lokacin da yawa ƴaƴayensa nasiha, bin nasaihi, da nasihohi, allati tahfazuhum, wacce za ta kare su. Eh, ka ba su nasihohi, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai kuma ka dogara da Allah. In kuka yi kaza, za ku samu kariya daga afkawa masifa kaza, bala'i kaza. Duk ka gaya musu, duk ka musu wannan nasihohin, amma kuma sai a dogara da Allah bayan an gama nasihar. Duk da ya musu wannan nasihar, ina fata ana gane da kyau, aukala amrahu, sai kuma ya wakilta lamarinsa ba'da zalika, bayan haka, ila Allah. Ya ce la tadkhulu ko minko min babin wahidin, ko kuwa fadkhulu min abawabin mutafarriqa. Ai shine nasihohin da ya musu. An gane, in kun tafi, idan za ku shiga garin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya a dungule kuna ku 11 nan da bo samari ne zarata kyawawa, mala, majiya ƙarfi. Kuna shiga sai a tanka ku, ko kuma tattare kuma ce ina za ku, tunda an san baki ne ku. Daga nan a jama za muku masifa da bala'i, wasu yan daba su tare ku. Amma ku shiga ta ƙofofi daban-daban. In ƙofa 10 ce, to ku shiga ta ƙofa 10. Kowane mutum ɗaya sai shiga ta ƙofa ɗaya, wa ya san da shi ya shigo? Amma din da aka gan ku ku 10 ko 20 a dunkule a cusa za ku shiga, sai an gane ku. Kai, ga wasu sababbin mutane, kai, wannan wani baki ne, kai kai, shikenan sai idaniya ta kama ku, sai baki ya kama ku. An gane, haka da nasihohi ne ta yadda su kare kansu. An gane, amma da ya gama sai ce na dogara da Allah, inal hukmu illa lillah. Duk fa wani hukunci da ka san ya zarta a gidan duniya daga Allah ne. Babu wani abu da yake tabbata, babu wani hukunci da yake tabbata in ba Allah ba. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara. Ka ji ko? Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, duk wasu masu dogaro da Allah su dogara ga Allah. Na dogara da Allah, shi zai tsare muku. Wannan nasihohi ne kawai da ne muku. Shikenan ko sai Allah ya tsare mai yayan. Suka je aka karrama su, aka girmama su, kuma suka dawo lafiya. Ko ba haka ba ne? To kai ma haka, in ka dogara da Allah, Allah zai tsare ka, zai tsare iyalanka, zai tsare ƴaƴayenka. Li'anna Allah huwa al-hafiz, domin Allah shine mai karewar ko, wa huwa allazi yutamadu alaihi, shine kuma wanda ake dogaro a kansa, fi ri'ayatin nafsi, wajen kare kanka, wal ahli, da iyalinka, wal waladin, da ƴaƴayenka. Al-hifz min ash-shaytani, malin ya ce fa'ida ta takwas, kariya daga sharrin shaidan. In dai mutum ya dogara da Allah, to Allah zai tsare shi, zai kare shi daga sharrin shaidan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innaman najwa min ash-shaytani. An gane, tattaunawa daga shaidan ne.
Ku rinka tattauna wannan tattaunawa wacce ba ta Allah ba. An gane kafirancin da suke tattaruwa su tattauna daga shedan ne kawai. An gane li yahzuna allazina amanu. An gane aka ji an ce kafirai suna nan suna ta mitin. Ai yanzu ma zaka ji an ce suna ta tai. Sun tattare, sun haɗu, sun haɗa kai da ina da ina suna ta mitin. Don me? Don su yi mana rubdugu ko dole abin ya bata mana rai. Suna yin haka ne li yahzuna allazina amanu, dan mu'mine su rinka damuwa, sai ga cikin bakin ciki ko da damuwa. Sai Allah ya ce walaysa bidarrihim shay'an, ba za su cutar da mu'minai komai ba. Wannan mitin din da shaidanu suke yi, da shaidan yake zaga kafirai suke tattaunawa, illa bi iznillah, duk abin da kaga ya same ku sai da izinin Allah. Ku dai wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Ku ji Allah ya ambaci mu'minai ko? Mu dai mu'minai mu dogara da Allah, muna dogaro da Allah. Duk mitin din kafirai, duk haɗa kansu, dan suna ta haɗa kai, an gane ba za su cutar da ku da komai ba wallahi. Haka za su gama mitin ɗinsu, su gama tattaro su, su gama ainihin taron danginsu, Allah ya watsa su, Allah ya lalata shirinsu, amma da sharadi idan kun dogara da Allah. Wa ala Allah, ba ku gan sama taqdim wa ta'khir ba. Falyatawakkalul mu'minuna, ya ku mu'minai ku dogara ga Allah shi kadai, shikenan sai Allah ya taimake ku. Fa bayyana ta'ala, Allah ya bayyana mana anna shaytana, kaga shaydan la yastadi'u, ba shi da ikon an yadurra ibadahu, ya cutar da bayansa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Summa amarahum, sannan Ubangiji ya umarci muminai bitawakkul alaihi, bayan ya gaya mana ku sani duk inda shaydan ya kai, duk inda shaydanu suka kai da kafirai, ba za su iya cutar da ku ba, ku sani sai da izinin Allah. Kun ga sun cutar da ku ma izini ne na Allah, Allah ne ya ba su dama. Amma fa ku sani sai Allah ya umarce mu mu dogara da shi, muna dogara da shi, to shikenan sai ga Allah ya tsare din, sai ga ba za su cutar da mu din ba. Wa ana anasin liyahfazahum thumma amarahum bitawakkul alayhi, sai Allah ya umarci al'umminai da su dogara da shi, liyahfazahum minhu, dan ya kare su, dan ya tsare su. Allah ka ba mu ikon dogaro da kai. Wa ana Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce man kala, wanda ya faɗa, yani yana nufin idza kharaja, idan ya fito, min albayt, min baitihi, daga gidansa. Kana fitowa da gidanka ya tsaya daidai ƙofa kafin ka fito, ko kana fitowa, bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi, na kama kafa da sunan Allah. Kun ji tawassuli da sunayen Allah kenan, al asma'ullahi al-husna. Tawakkaltu ala Allah, na dogara da Allah, la haula wala quwwata illa billah, ba ni da dabara, ba ni da wani ƙarfi, dukka kore su, illa billah, sai na Allah. Yuqalu lahu, to duk mutumin da ya faɗi wannan zikirin da gaske fa har fa zuci ba a baki ba, ku fita, za a ce da shi ai an ije ma sharrin duk abin da kake tsoro, wa wuqita, ai an kare ka daga dukkan abin da kake shayi kake tsoro, wata na anhu shaydanu, shaydan zai nesa da shi, ba zai taɓa kusanta da kai ba, zai nesa da kai. To kaga ai me wannan falalar tawakkuli ko dogaro da Allah. Wa ala wa tawakkaltu, tawakkaltu ala Allah. Kalmar tawakkali ta fito ko bata fito ba? Na dogara da Allah. To ya zama to kaga ibada ce ta zuci ba a baki ba. Dan ka faɗa da baki, idan ai mune ma magana ibada ce ta zuci, zuciyar taka da gaske ta dogara din shine fa. Dan wani sa'in in ka ga baka dace ba, daman ba a zuci ka kudurce ba, a baki ka faɗa.
Wallahi wani so da mutum ne wannan road safety nan ba sa kama shi.
Eh, me kace?
Road safety nan.
To kaji ba.
Wallahi ba sa kama shi.
Malam dai ka dogara da kai. Malam sai yan Karota ma ba su kama ka ba. Sai karotan nan dal malam za ga mun yi lafiya malam, ba abin da za su yi ma malam. Kai da ka dogara da Allah, ka inda ka dogara da Allah, Allah zai tsare ka. Shine hifizu din da muke ma magana, annafsu wal ahli wal waladi. Falala ta tara, fa'idar tawakkuli na tara, arrahatun nafsiyya. Malam zuciya za ta huta. Arraha, hutu na annafsiyya, na rai, zuciya kenan, nutsuwa, an gane ko? Za ka huta malam, ba za ka rinka samun damuwa da kalaki ba. Sai yasa akasarin masu dogaro da Allah ba sa hawan jini, ba sa yi malam. Allah ka tsare mu. To kada ka domin zai dame ka. To shi wani sa'in hawan jini yana zuwa ne da me kalaki ko damuwa da kake sa a ranka. Kai da ka dogara Allah, me za ka ringa wani damuwa? Inna la abada, haqiqa bawa mahamad takhadha min al asbabi min asbabin, mutukar bawa ya riki sababi dai litahqiqi muradihi, dan muradinsa ya tabbata. To.
To fala budda, duk da haka din dole ne an tabaka lahu ba'd as-sagarati, duk da ka riƙe sababi to dole akwai wani ai wata yar kafa da watakila baka riƙe sababin ba dan abin ya tabbata. Dan duk abin da kake so ka nema zaka ce to ga hanya kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. A abubuwan nan in sun kai biyar ko sababin da zaka bi dan ka samu abin ko ba mamaki da na shida, na shidan nan shine zai zama sababin da ba za ka samu ba, kuma watakila baka da yadda zaka riƙe wannan sababin. Shine abin da ake so a nuna ma. Lam yasuddaha, lalle akwai wata kafa duk da inda bawa ya ƙoƙarin rikan wani sababi, in Allah yadda ya gaga akwai wata kafa wacce bai toshe ta ba. Da me zaka toshe ta? Wallati ya khasha, akwai wata kafa da yake shayi an ya tasallala ilaihi alfashalu, kada fa rashin sa'a ya bujuro ta nan wajen. Dole ne sai ya zamo yana jin tsoron duk sababin da ka riga, to akwai wata kafa da ban toshe ta ba, wata ila ta nan fa rashin samun nasara zai shigo, shine alfashal wa adamul husuli, da rashin samu ala muradihi akan abin da yake muradi min khilaliha, ta wannan kafar yake zato. Amma falakin nahu, sai dai mata ma tawakkal ala Allah, mutuƙar ya dogara da Allah, idan Allah ya toshe kafar. Wa alima, mutuƙar ya yadda ya san annallaha sai ya kafihi, Allah ne zai ije masa fi umurihi kullaha, dukkan al'amarinsa. To lam ya khasha min tilka thagarati, ba zai tsoron waccan kafar da bata taso, bata toso ba, bata toso ba, waccan kafar ba zai yi shayinta ba. Saboda me ba zai shayinta ba? Ina fata an gane. Wa hasala, zaka ga ya samu ala rahatin nafsiyya, zai samu hutu na rai, wartiyahi balin, da hutu na zuciya. Yayin da duk sababi, ba an ce mana mu riƙe sababi ba, duk sababi ka riga, amma duk inda kai da riƙe sababin sai ka a tunaninka sai ka gano akwai wani waje ba da shi ne ban toshe ba, to amma ba kuma ka isa ka toshe ba, to sai ka dogara da Allah. Kana dogaro da Allah sai ka samu nutsuwa kawai, sai ka ji ka samu nutsuwa. In Allah da duk zai harhada, Allah zai toshe din. Kuna gane karatun da kyau? Wa bi tawakkul ala Allah, ya ce kaga ta hanyar dogaro da Allah, ya amanu lil insan, mutum yana samun amintuwa min al inhiyaratin nafsiyya, na irin ainihin rugurgujewan zuciya, zuciyarka ta ainihin yanaka ta zo rugurguje, wala asbiya, da ainihin kabilanci, rugurgujewar kabil, wato dafawa, kace ni yanzu dangina duk sun watsar da ni. Inda mutum ya dogara da Allah, ba za ka damu da dangin ka sun rabu da kai ba. Harka ta taso ma ba wanda ya tallafa ma, ba wanda ya kula ka. Ina ba ta an gane, zuciyarka ta tsinke, shine inhiyarat, tsinkewar zuciya da tsinkewar cewa to ni fa yau al'asabiyya, duk wanda na dogara da su dangin uba su ake cewa al'asabiyya, ba su ne masu dafa ma ba, da dangin uwa ba zan damu ba, duk sun watse, ba wanda yake, ba za ka damu ba inda ka dogara da Allah, ba za ka samu wannan. Walau tanabbaha al-atibba'u an-nafsa an-nafsiyuna, ya ce kai da likitoci masana ainihin nafsu, wato irin likitocin nan masu sanin psychologist ake cewa ko an gane ko ulama'ul psychologist, wanda suke ulama'un nafsi, wanda su kurin kallon ka za su yi, sai kenan da haukan da yake damun ka yanzu sai su baka magani. Ina fata an gane. Za ga akasari ba ma magani za su baka ba, shawarwari ne da kallo. Yanzu akwai wanda za ga yana ta tumanya, ai ta cewa aljanu ne, wallahi ba aljanu ba ne, ku daina wannan. Depression suke ce mara, an gane. Wallahi ana kai shi wajen wannan adubba'un nafsi ne ya ga sun warkar da shi. Shine abin da ake nufi. Muna nan da su, sun san dan adam, sun san irin matsalolin dan adam, sun karance ta da komai, da sun fahimci li ahamiyati tawakkulin jamala, da sun fahimci muhimmancin dogaro da Allah, la ja'aluhu, da sai su sanya dogaro da Allah min ahammi ilajatihim, yana daga cikin muhimmin maganin da za su ba mutum. Ba akasarin su kuma za ka ga dukkan su kafirai ne ma, wasu kuma a wajen kafirin suka je suka yi karatu. Ana samun musulman mu to sai su gwada tawakkuli su gani. In sun zo treating din mayar lafiya irin wannan, fara cusa mar dogaro da Allah a zuciyarsa ka gani. Ina fata ana gane. Fara cusa mar dogaro da Allah, kana cusa mar dogaro da Allah, ya ga duk da wannan ta tafi. Da sun san muhimmancin sa, in ji malam. Walau kana, ya ce da shi za su sa muhimmi. Kuma ko a yanzu aka samu, yasa za ga idan musulman mu ne sai kaga sun fi dacewa a wajen koyarwa fiye da kafirai.
Ina fata an gane, wanda ya fahimci muhimmancin tawakkuli. Duk wanda aka kawo maka ga irin wannan depression din ya dame ka, yi ƙoƙari daman ka haddace ayoyi na Alkur'ani masu tawakkulin nan da irin waɗannan hadisan. Duk ka kiyaye su. In kana zuba wa mutum, kana zuba masa, sai ga ya samu nutsuwa. Ina fata an gane. Eh, me yasa aka ce mun je wajen mara lafiya yana cikin rashin lafiyar nan, ka cewa na abashir, ka yi bishara. In ka mutu cikin rashin lafiyar nan, dan aljanna ne kai. Idan ka warke ka tashi garau, to Allah zai ma rugurguzo wani zunubi. Wallahi ka je na ca kuɗin miƙar da ni in zauna, sai ka ji ya samu nishaɗi a zuciyarsa. Ko ba haka ba ne ko? Wallahi ni na sha ganin haka. Sai ka je kana tafiya kana barin mara lafiya ka ji an ce ya warke. Ka gane wannan farin cikin, wannan bisharar da ka cusa ma a rai, ita ta samu ƙarfin jiki, ita ta samu nishaɗin jiki, ya ji ciwon ya tafi. Saboda imani da yake da shi, ya yadda zai wannan cuta ashe za ta sabbaba man shiga aljanna. To me nake damuwa, me nake kuka? Ko ba haka ba ne ko? Me dinna shagogome ciwon na ran da Allah ya kaje radadin sa, sai ka ji babu. Ai daman damuwa ce ta rai. Ina fata an ga gaji ya ce kuɗin miƙar da ni in zauna. Ina fata an gane. Na taɓa zuwa malam, yayye na da mahaifiyata suna ta kuka, wata yata malam tana ta rashin lafiya, suna ta kuka. Ina zuwa na ce ba da Allah za ta tashi, ba za ta mutu ba, kun ji? Ka ji ɓoye na ce ba za ta mutu ba. Ya ka ce wanda aka aiko ni wani annabi. Amma me? A'a, bishara ake so a cusa a zuciyar, saboda sun karaya ko sun yanaka su kawai mutuwa ta. Nace Allah ba ta shi ba, Allah ba ta mutu ba wallahi. Na ce Allah ba ta mutu ba wallahi, ta tashi kuma wallahi. Ina barin wajen suka rinka kai haka ba Allah na wai ni waliyi ne, suka rinka waliyi ne tafiya gane ko sai ta tashi. Ina fata an gane. To irin wannan rinka cusa shi a cikin zukatan mutane, amma ba kawai ka zo ka tadda mara lafiya ka ce a yi minti 5 ya rage yanzu zai mutu. Yanzu bai mutu.
Sadiku Ma'azu wannan satin Aminu Kano na je duba shi, Aliyu Malam da Jamilu sun sashi a gaba. Wani tun kan aka haka asibitin da ba haka kyarme kawai ina kuka yana kuka.
Ka ji ba?
Sai na ce ah, ina shiga Sadiku, ai da ban ɗauka zo ganka zaune ba.
To ka gani?
Ina muke jira ka warke mai kai aure ka sabo budurwa ma.
To sai ka ji ya tashi, sai ka ga da dariya, amma da yana ta. To dai wannan shine abin da yake ka cusa wa mutum wata bishara, wani dogaro da Allah, ƙarfafa zuciyarsa. Amma wallahi likitan nan kawai sai ya faɗa da turanci ya ce a yanzu zai mutu. Yake gaya wa shawarar likitocin, wallahi yana barin wajen kana je mutu. Saboda kawai zuciyarsa ce ta buga, kaga shi ya kashe shi. Ya ji ashe yana jin turancin, da turanci ya faɗa, shi kuma mara lafiya yana kwance ya ji, ya ce a wannan kai ku rabu da shi, mutuwa zai yanzu yanzu nan. Billahi lazi sai zuciyarsa ta buga. Ba musabbabin ba ajalin ne, ajalin ne ya zo, amma ka gane ba cutar ce ta kashe shi ba.
Likitoci da yawa suke kashe mutane.
Ka gane wallahi ba cutar ce ta kashe shi ba. Ka gane hawan jini ne ya kashe shi, ya buga masa zuciya saboda ya ce yanzu zai mutu. Kada yake daƙiƙi ne.
Wannan tsoron ne.
Eh, wannan tsoron ne shi ya kashe shi, saboda komai da sababi ne. An gane wanda ya kamata a ɗauke shi likitan nan sai ya biya diya. An gane da kyau ko? To duk irin wannan shine abin da ake nufi. Da sun fahimci haka, irin waɗannan likitocin masana likitan gyara zuciya ko sanin ainihin ɗan adam, sanin nafsa ta ɗan adam, da sun fahimci muhimmancin tawakkuli, ya ce wallahi da sun samu babban magani. Walau kana ha'ula il muntahiruna, consultants ba
Haka ake fara kuma samu ba sa.
Ba sa bi, ba sa bi malam.
Mutum cewa ai wannan tafiya.
Eh, wannan mutuwa zai mana su gaya ba ruwan ku, ku rabu da shi, ku ce a ai zai warke in Allah ya yarda, shikenan malam, shikenan. Walau kana haula il muntahiruna, ya ce da masu sallamowa daga sama shine masu kashe kansu. Al-intihar shine mutum ya burma kansa wuka ko ya sallamo daga sama. Da sun san da tawakkalu, da za su rinka dogaro da Allah haka tawakkulihi, ai lama laja'u ila al-intihar, da ba su rinka sallamowa ba. Duk mutumin da kaga ya kashe kansa ya ɗebe ƙauna ne, ba dogaro. Da za su dogara da Allah da ya samu mafita. Wai in ya rasa yadda zai ne, ya rasa mafita, shi kenan sai ya je kurin ya kulla kansa ya kashe kansa. Kai ka ji dan Allah malam. To da za su rinka dogaro da Allah, hakikanin dogaro da Allah, da ba su rinka makalewa ainihin kashe kansu ba. In ji malam ya ce wala aukalu amrahum, da sun wakilta lamarinsu izuwa ga Allah, da sun koma izuwa ga Allah, wa aslamu anfusahum ilayhi, wallahi da sun rinka mika kansu izuwa ga Allah, radina bi qada'ihi, suna masu yadda da hukunci ne na Allah, wa qadarihi, da kaddararsa, da shikenan.
Duk da ba su rin kashe kansu ba, duk wanda kaga ya kashe kansa ba shi da tawakkuli ne, bai yarda da kaddara Allah ba ne. Kuma za ga akasarin su kafirai ne, musulman mu ne, jahilai ne, daƙiƙai ne, ko kaɗan ba sa zuwa makaranta. Irin wannan karatu yana da muhimmanci a rinka halarta, ba sai sa muke sa shi ba, ba sai sa aka sa ba. Irin wannan karatun yanzu, karatun takan tauhidi, ta karatu takan su fiqhu, sallah, ai an daɗe ana yi, ana ta yi. Wannan wajibi ne a ringa yin sa ga al'umma mala. Gashi ko gashi muna yi, inda sun san wannan, in musulmi ya karanta wannan ya san wannan, wala babu wani abu. Ai muna jin a rediyo musulman ya gajan sun kashe kansu. Jahili ne wallahi, bai je irin wannan makarantar ba. Da ya san tawakkali yana da muhimmanci kuma yayi, ba zai je ya kashe kansa ba, ba zai damu ba mala. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin nan za mu yi tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mana ainihin wato, ko da yake sati mai zuwa ayi mun afuwa, tunda shine ranar da za a yi daurin auren waɗannan 'ya'ya nawa. Gaskiya a wannan rana ayi mun afuwa, ga aibin nan na zo da shi a dan ba wanda ka ga cancanta bawa daga mutanen unguwarku, sai a dan rarraba musu. Ranar Juma'a ne, rana ita kenan za a ce shine 10 ga watan Disamba. Allah yadda za a yi wa 'ya'yana guda biyu, an gane, aure da kuma ƙanina ma duk dai za a haɗa gaba ɗaya za a yi. To ina neman tabarrukin ku da kuma gayyata kuɗin. Ni ba wanda zan gayyata ma sai abokan karatu na. Ni abokan karatu na duk gaba ɗaya dai su ne wanda dai zan gayyata, ba ni da wanda ma zan gayyata sai ku ɗin. An gane, ga wanda Allah ya kaddara ya same ku ɗin, to wanda bai same ku ba kuma dai ya mana addu'a. An gane ko? Eh, Allah madaukin sarki ya datar da mu. Dan haka rana ita ba za a ganni ba, sai mun afuwa, don wataƙila na shiga cikin sha'ani, ko ba haka ba ne? Na shiga sha'ani. Za dai mu ci gaba da yin karatun, amma daga Alhamis zan rufe. Ranar Alhamis kuma idan muka karatu, ina ganin daga ranar ma ko na magariba ba za ni ba, dan na gaya musu su ma jiya da naje, ko ba haka ba ne? Zai iya na shiga sha'ani, amma dai za mu ci gaba da yin karatun har zuwa ranar Alhamis, ko ba haka ba ne? Ranar Alhamis sai mu rufe. Wannan satin da zai shigo kuma sai mu dan haƙura ya sati guda ana dan hutawa, in samu dan nishaɗi ne ma. A to ko ba ni ba ne, ai abu ne wanda dai ni ne abun shi. Farin ciki yana hana ka abubuwa, kamar yadda bakin ciki yana hana ka abubuwa ko. Allah ka ƙara mana farin ciki, Allah ka sa mana albarka a rayuwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka jabanci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah mu tsaya, da Allah mu tsaya.